بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Muna dai magana akan Madina. Alhazai sun je Madina, sun je masauki, sun shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi nafila raka'a biyu ko abin da ya sawwaka. Alhaji ko hajiya daga can baya, Alhaji ya je Rauda wanda yake aljanna ce a nan duniya, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa tsakanin ɗakinsa da mumbarinsa dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Alhaji ya yi wannan. Alhaji ya yi addu'o'insa a nan Raula ko inda ya samu, ya yi wa iyaye addu'a bayan yi wa kansa. Alhaji ya yi wa ‘ya'ya addu'a da sauran makusanta. Sannan Alhaji ya tashi domin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai kabari ba, ziyarar kabari ba, a'a, annabin. Annabin ka gaida, za ka tashi ka gaida annabi, ba kabarin annabi ba, a'a, annabin. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce rayuwa ta alkhairi ce gare ku, barin duniya ta ma alkhairi ce gare ku. Annabi na da rai, duk ayyukan bayin Allah, almanzala yana nema mana gafara. Ya bar duniya ana bujiro masa da ayyukan bayin Allah, wanda ya gani mai kyau ya gode wa Allah, wanda ya gani daban sakamakon wani wannan ya nemi gafara gurin, ya nema mana gafara gurin Allah. Ina nan a rubuce akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayar Alƙur'ani. Duk ko talabijin ake haskowa ta Madina, in an nuno daidai santar kabarin Annabi, saman kabarin za ka ga wata aya ta Alƙur'ani inda Allah ke cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum lawajadullaha tawwaban rahima. Allah yana gaya wa Annabi da mutane idan sun zalunci kansu da wasu laifuffuka suka zo maka suka nemi Allah ya musu gafara, kai kuma ka sa baki ka ce Allah ka gafarta musu, to za su samu Allah ya yi mai gafara ne mai karɓar tuba. Ina nan a rubuce a kan kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga sama. Ni na kira kabari akan kabari haka ne, thumma amatahu fa aqbarahu, wannan yana kan kowa. Amma shi Annabi ya ce Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Saboda haka annabawa suna nan a cikin kabarinsu rayayyu, amma ba rayuwa irin tamu ta duniya ba. Za ka zo ka yi sallama, ya miƙo hannu ku gaisa, ko ka nemi shawara ya a'a, duk ya gama maka Alƙur'ani, ya gama maka hadisi. To wannan Madina, Alhaji da ya je ka tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaishe shi, duk mun yi wannan. Ka tsaya gaban Sayyidina Abubakar, babban sahabinsa, ka gaishe shi. Ka tsaya gaban Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, babban sahabinsa, ka gaishe shi. Sannan kuma ka juya kuma kai nafila raka'a biyu, dan ba za ka kalli kabarin Annabi kai sallah ba, ba a haka. Ka juya ka kalli alƙibla kai sallah raka'a biyu aƙalla, in ba za a kore ka ba saboda ya matsin mutane. Ka daga hannu ka yi addu'a, roƙi Allah saboda matsayin Annabi Muhammadu yana ku da matsayin a wajen Allah. Kai ma wani yakan roƙe ka dan kai ko dan babanka, ko ya roƙe ka dan wani masoyinka mutumin gwamnati, ko wani naka mai girma, ya ce ka yi min kaza, ka ce saboda shi na yi maka. To Allah muna samun albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a wannan guri ka yi salati a gida an kai wa Annabi, ina ga wanda ya yi salati ga shiga annabin. Misali telefon kai ɗan uwanka yana Amerika ko Ingila, ya ɗaga waya, wani ai mun nan sanyi ake mana, mun ma kasa fitowa, kuna lafiya, ya gida, ya kaza, ya kaza, ka gaida shi. Sai aka ce kuma rannan ko ka je Ingilan ko Amerikan ko shi ya zo, Kaga da nan za a haɗa hannu. To kana gaida annabi daga garinku, sai ga shi tsakaninka da annabi bai fi mita 20 ko 30 ba, kana tsaye a gabansa kuma ya ce yana ji. Annabi ya ce babu ɗayanku da zai min salati face Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wani mala'ika yana nan akan kabarina, ya san dukkanin muminin duniya. Zai ce ya Rasulullahi, wane dan wane yana maka salati. Annabi ya ce ni ma a isar masa salati daga gare ni. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu ne muka fara ba, Allah ne yake yi kuma ya koya mana mu yi. Wato soyayyar annabi da Allah, soyayyar annabi da Allah, soyayyar Allah da annabi ta wuce misali. Sai ka haƙura ka batta haka kawai, ka haƙura ko kuma ka hallaka. Ka haƙura ka sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi, ko kuma ka hallaka. Domin nassin alƙur'ani, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, suratul Ahzab. Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi da mala'ikunsa, babbar magana. To ma kai mai annabi yake nema a gurinka? Sai dai soyayya da yake cewa dukkanin al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ƙi. Ya Rasulullahi, wa zai ƙi? Annabi ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba min zai tafi wuta. To wannan ce maka akai Allah da annabi suna wa annabi salati. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, kuma da kai imani ku salati. Sai bai Allah bai ce ya yi nasu ba, a'a, bai ce ya ku mutane ba, sai ce ya ku wanda kuka yi imani kuma ku yi salati ga annabi Muhammad. To ƴan uwa musulmi, sabai sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zami maka salati? Yace ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ce ka ce da annabi sayyidina ba. Wasu na faɗa, suna kumfan baki, suna tada jijiyar wuya. Ba inda annabi ya ce a ce masa sayyidina. ‘Yan uwana musulmi, da Hausa menene sayyidina? Shugabanmu. Idan ana mitin na kamfani an ce za a yi 10, za a miƙe ba jama'a guri, jama'a dama 10 aka ce muna jiran shugabanmu. Wani shugaba na wannan kamfanin? Muna jiran shugabanmu na wannan guri, kwamishina. Muna jiran shugaban ƙaramar hukumarmu, shugaban ƙaramar hukuma. Shi ya halicci mutanen ƙaramar hukuma, shi yake musu arziki, shi ne ya dasa su. Shugaban ƙaramar hukuma muke jira, yana kan hanya. Shugaba, ka ambaci shugaba, ƙila mahaifinsa ina nan da rai, shi ma yana gurin, ya shugabanci babansa. Ƙila malamin da ya koya makaratu na boko ko na alƙur'ani ko na ilimi yana gurin, ya zama shugaban malamansa. To annabi ya kasa zama shugaba? In annabi ya ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, kai ka san ba dan darajar salatin ba da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, manzo Allah ya wuce ka ce masa Muhammadu. Ya fi ƙarfin haka wallahi. Ko soja ne mai anini uku sai dai ka ce captain. Idan tafiya ta yi tafiya sai ka ƙara masa suna. In ya sake samun mukami sunansa ya canza. In ya samu kwaɗo da anini uku sunan ya sake canza. Yana samun kwaɗo guda biyu suna ya tafi. Ana ƙara ɗora mar wani abu suna saura kaɗan ya kuma zama wali. Da an samar kwaɗo biyu da wasu aninai biyu shikenan ya zama cikakken waliyin soja. Kuma har ma sai an ƙara masa wata lamba, Ko GCFR ko wane ne wane ne haka. Haka sarakunanmu, manyan sarakuna suna da lambobi CFR, akwai masu OON, akwai masu CON, duk lambar girma ce. To lambar girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta fita kowa. Dole ka yadda da kansa ya ce ana sayyidu walada Adama wala fahara, ni shugaban dukkan ɗan Annabi Adamu ne, amma ban yi don alfahari ba. To don ka ɗaga ka ce Allahumma salli ala sayyidina, ai ba laifi kai ba. Kuma ina inda ya ce kar ku ce min sayyidina? In ka ce annabi cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, to in kana son matsaya nan kawo inda ya ce kar ku ce da ni sayyidina. Me yasa Annabi Yusuf kirari? Ai dan uwansa ne, kuma annabi gaba yake da shi. Annabi dan annabi jikan annabi, babba dan babba jikan babba. Irin su Annabi Yusuf yana da kirari babba. Allah yana wa annabi salati, ina ƙara masa girma da daraja. Me yasa annabi ya ce idan an yi kiran sallah ku dinga faɗin abin da mai kiran sallah yake faɗa? Idan mai kiran sallah ya gama kiran sallah, ku ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salatu al-qa'ima ata sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadila, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan bayan an kiran sallah ya nema min wannan wasila gurin Allah, wannan matsayi a duk filin alkiyama, duk abin da Allah ya halitta mutum ɗaya yake ba wannan matsayin maƙamul Mahmud. Annabi ya ce in ka nema min wannan kuma na samu, zan zama mai ceton ka ranar alkiyama. A'a, ai ya samu. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda ta nuna mana. Allah ya ce Muhammad zan baka sai ka yadda, har ka yadda na baka, na baka, ka ce ya Allah ya na yadda. Yan uwana musulmi masu ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daina cewa haramun ne ko kuma bid'a ne ko kuma bai dace ba a ziyarci, a ce an ziyarci manzon Allah wai bayan ya mutu. A'a, mai yasa a hadisai ake cewa annabi yana ziyarar dutsen Uhudu da makabarta inda Sayyidina Hamza yake? Annabi yana hawa jaki ya tafi a ƙasa daga inda yake gidansa ya tafi Uhudu. Kuma me ake cewa? Ya ziyarci Sayyidina Hamza. Me yasa daga nan ake cewa a ziyarci Baqi'a, makabarta ta 'yan aljanna? To me laifin me annabi yayi in an ce an ziyarci? Sai ka hallaka. A Kano ana salati, a Borno ana salati, a Enugu ana salati, a Sokoto ana salati, a China ana salati, a America ana salati. Annabi ya ce ba wanda zai min salati Allah sai ya dawo min da raina ni ma in isar da salatin. Don Allah ga min lokacin da annabi yake bacci. Faɗa min lokacin da annabi yake bacci ko yake kwance ko bai karɓi saƙo ba. Kai kanka in Allah ya mallaka maka wani abu, wayarka saƙo ya shigo, saƙo ya shigo, saƙo ya shigo, bidiyo ya shigo, waye ya shigo, wane ne ya shigo, bata cika ba ta ce maka wayyo Allah. Balle tsakanin Allah da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man salla alaihi hina yusbihu, wanda ya min salati 10 da safe da yamma, a darakatku shafa'ati yawmal qiyamati. Imam Tabarani ya rawaito wannan. Kai wa annabi salati 10 da safe, kai wa annabi salati 10 da yamma. Hadisin da Imam Tabarani daga Abi Darda'i Allah ya kara masa yadda, annabi ya ce ceto na zai tabbata gare ka ranar alƙiyama. Anas ɗan Malik Allah ya kara masa yadda Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dhukirtu indahu falyusalli alayya wa man salla alayya marratan sallallahu alaihi biha asharan. To ga wani babban magana. Annabi ya ce duk wanda aka ambace ni to ya mun salati. Kana zaune sai wani ya ce Annabi Muhammadu, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wanda ya mun wannan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ɗaya, manzo Allah ya ce Allah zai maka 10. Kawo annabi ɗaya dan soyayya Allah ya ma 10. Wataƙila wani na da ɗansa, maka misali, ko yana da ƙaninsa, ko ɗansa ya zo makaranta, ko zai koma yana boarding, ko zai tafi makaranta, ya tsuguna ta ya ta kuɗin makaranta, sai ka sauri ka ce ungo ungo, sai ka ɗauko 100, wataƙila uban 20 yake bashi, sai ka bashi ka ce gashi nan tafi makaranta, masa Allah ba da sa'a. Idan wani abu ka zo nema gurin uban, kana neman 10,000, in an yi dace saboda jin daɗin abin da kai wa ɗansa sai baka 20. Ko bai baka rannan ba, wani abin zai taso ya ga ya kamata abin da kai wa ɗansa ɗin nan ya fi ji daɗi, kai bari ya maka. Wa man salla alai, annabi ya ce wanda ya man salati kuma, wanda ya man salati 10, Allah tabaraka wa ta'ala shi ma zai mar salati 100, kuma ya kankare masa zunubi, kuma ya ɗaga shi daraja. Imam Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya man salati ɗaya, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashara wa khutta anhu ashara khati'atin. Wanda ya man salati ɗaya, Allah zai mar 10, kuma Allah zai kankare masa laifuka guda 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa wa man salla alayya mi'at, wanda ya man salati 100, kataballahu baina ainihi bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari. Nan tsakanin idanka Allah zai ma rubutu, Allah an kuɓutar da kai daga kai ba munafiki ba ne, kuma kai ba dan wuta ba ne. Duk wanda ya fake a gefen Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba munafiki ba ne. Haka za a rubuta shi a babban fayil ɗinsa, kuma shi ba ɗan wuta ba ne. Wa askanahu Allahu yawmal qiyamati ma'a shuhada. Ranar alƙiyama Allah zai zaunar da kai tare da shahidai. Saboda me? Saboda salatin Annabi Muhammad. Bari in baka wata aya ta Alƙur'ani don kar wani ce hadisin ba mai kyau ba ne. Dan yanzu da an yi magana sai ku ce hadisin mai rauni ne, ba mai kyau ba ne, ba kaza ba ne. A'a, ai magana salatin Annabi ne ko? Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alaihi wa sallam sallu alaihi wa sallimu taslima. To Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah kuma ya bi Annabi Muhammad, ba za ka yi wa Annabi salati ba ku sai ka bi shi. Sai Allah ya baka lambobin girma kamar haka. Sai Allah ce fa ulaika ma'allazina an'ama Allahu alaihim. Masu wannan siffa, ƙungiyar ku ta 'yan salati ga Annabi, ƙungiyar 'yan salati ga Annabi, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Sai ce minan nabi'ina, kai ba annabi ba, amma darajar salatin Annabi an haɗa ka da annabawa, wasu siddiƙina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika. Wannan girma guda huɗu, in ba mai bin manzon Allah ba wanda ya sai samu wannan girman. ‘Yan uwa musulmi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin alkhairi ba ne. Abdullahi ɗan Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza sami'tu al-mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ko karatun Qur'ani kake yi, kaɗan jinkirta kaɗan, ka bi mai kiran sallah. Faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya.
Annabi ya ce in kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa. Idan ya gama ku yi salati a gare ni, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mar 10. Summa sallu liyal wasilata, sannan ku roƙa min Allahumma rabba hazihi da'wati tama wa salatul qa'ima ati Muhammadan wasilata wal fadila. Kuna da yawa ji wurin ɗaurin aure, in an gama sallah ta farilla a masallaci, wajen janaza ce ayi wa annabi salati, Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. Kuna jin malamai, amma irin na da, ba 'yan gaye ba, malamai magabata, salati 10 ga annabi, Allah ya ƙara masa daraja da wasila. Duk wannan yana nema ya zama ƙauyenci yanzu, ya zama gidadanci, ya zama gargajiya. To mu muna nan akan wannan gargajiya. Annabi san masaluliyar wasilata fa innaha manzilatun, annabi ya ce wani matsayi ne min aljannati la yanbaghi illa li abdin min ibadillahi wa arju an akuna ana huwa. Wannan lambar girman annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata dace da kowa ba sai mutum ɗaya. Duk halittar da Allah ya yi, mutum ɗaya ake ba wannan matsayin. Faman sa'ala Allahu liyal wasilata halat lahu shafa'atu. Duk wanda ya nema min wannan, ya min salati, ya ce Allah ka yi wa annabi kaza, annabi ya ce ceto na ya wajaba a kansa. Imamu Muslim da Abu Dawuda da Imamu Turmudi sun rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Talhata al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wayi gari fuskar sa na kyalkyali. Allahu akbar. Ana kallon, ka san ko mutum ne ya fito daga gida, idan ya fito garau zaka gane. Mutum ya fito daga wajen mai gidansa ya kiransa, in ya fito da amma da sannu lafiya a gina bari masa magana, to ba ɓaci ta yi ba, akwai magana mai daɗi. Amma haka ya fito ana cewa ranka da baka ya yi shiru, to gida sun bata, akwai abin da ya faru. To manzo Allah yana fitowa dama fuskar sa garau, in ka gan shi kai daga kallo ka san akwai albishir. Kalu suka ce ya Rasulullahi asabata yau ma taibin da ya Rasulullahi ka fito yau garau da kai ya manzon Allah, ga fuskar ka sai kirkiri take yi, yura fi wajhika albishir, ana kallon albishir a fuskar ka. Kale ya ce ajal, na'am. Ya ce wani manzan Ubangiji na ne ya zo min. Faƙale ya ce man salla alaika min ummatika salatan kataballahu lahu biha ashara hasanatin wa maha anhu ashara sayyi'atin wa rafa'a lahu ashara darajatin wa radda alaihi mithlaha. Wani mala'ika ne ya zo min daga Allah, ya ce Ubangiji ya ce a gaishe ni. Ya ce wanda ya min salati guda, wanda ya min salati daga cikin al'ummata guda 10, ko wanda ya min salati Allah zai ba shi lada 10. Salati ɗaya ya kankare masa zunubi 10, kuma Allah ya ɗaga shi daraja 10, kuma Allah zai dawo maka da irin wannan salatin, shi ma Allah ya ce ni ma na yi maka salati. Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i suka ruwaito wannan. Kurba da wanda za su dinga cewa wannan ba wannan hadisin ba kaza ba ne. Waɗanda suka ruwaito hadisin sun fi ka sanin annabi, kuma sun fi ka ganin girman annabin, kuma sun fi ka sanin darajar salati ga annabin. Saboda haka Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, alhazai a yawaita wa annabi salati a Madinan nan, wannan Madina da muke cikinta mai albarka. Anas dan Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akthiru salata alayya yawmal juma'a, ku yawaita man salati ranar juma'a, fa innahu atani Jibrilu alaihi salamu anifan an rabbihi azza wa jalla. Mala'ika Jibrilu ya zo min daga Allah, ya ce ma alal ardi min muslimin yusalli alayka marratan wahidatan illa sallaitu ana wa mala'ikati alaihi ashara. Jibril ya zo mu ce ya Muhammadu, Allah ya aiko ni ce a gaishe ka, Ba ɗaya daga musulmi da zai maka salati ɗaya sai Allah ya yi mara salati da mala'iku guda 10. Imamu Tabarani ya rubuta wannan hadisi. Yan uwa musulmi, mako na gaba zan ci gaba don na ga ana ɗaga mun hannu. Matsayin yi wa annabi salati ba abun wasa ba ne, ba kuma ƙaramin abu ba ne. Wallahi, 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 kar ku taɓa yadda wani ya taɓa matsayin manzon Allah ku ƙyale shi. Yan siyasar mu na jihohi da na tarayya da yan majalisun mu na jihohi da na tarayya da shugabannin ƙananan hukumomi na jihohi da na tarayya gaba ɗaya, wallahi ku shiga siyasa a dama da ku, zuciyarku ta tsaya cak, yadda in an taɓa shugaban siyasa ko demokuraɗiyya ranku zai ɓaci. Wallahi kar ku yadda wani riɓaɓɓe ya taɓa annabi ku ce za ku yi shiru. Kar ka taɓa yadda. Sai na Umar ya ce wallahi ya Rasulullahi ina son ka, abin da ya fi ka a wajena kawai raina, amma uwata da ubana duk abin da na mallaka kai ka fi su, raina ne kawai. Annabi ya ce Umar, ai sai ka so ni fiye da ranka. Ya ce ya Rasulullahi ina son ka fiye da uwata da ubana har da raina. Ya ce ala Umaru, yanzu imani ya tabbata. Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.